Kuka ce tun yaushe ne ba a gan shi ba?
To, mu dai rabonmu da shi tun shekaran jiya. Amma matarsa ta tabbatar mana da cewa jiya da safe lafiya ya tafi wajen aiki. Kuma mun je wajen aikin domin jin me ya faru. Su ma sun tabbatar mana da cewa ya zo ya yi aiki lafiya har dare ya tashi ya tafi. Kuma bai koma gida ba.
Abin da zai faru, ku je ku ɗan ƙara haƙuri kaɗan zuwa wani lokaci. Ba lallai ne ɓata ya ba.
Yallaɓai, gaskiya mu iya zargin mu kawai ɗauke shi aka yi. Kuma abin da muke tsoro kada a illata shi ko wani abu ya same shi, shi sa muka garzayo da wuri don a taimaka mana.
Duk da haka dai, aikinmu ne ba aikin ku ba. Mu muka ce ku je ku ƙara haƙuri zuwa ɗan wani lokaci. Nan da awa 24 in har ba a gan shi ba, to sai mu ƙaddara kidnapping ɗin shi aka yi, daga nan kuma sai mu fara bincike. Okay, to thank you. Na gode, take care.
Yawwa, da Allah malam, wannan motar za ka bi mini ita. Maza maza mai sauri kar su ƙure.
Mansur, gaskiya haƙuri da jiran lokaci shine kaɗai abin da ya kamata mu.
Domin duk wani yunƙuri da za mu yi yanzu na banza ne. Tunda ba mu san inda dakta yake ba. Kuma ba mu da wata hujjar wa ya ɗauke shi.
Haba barista. Kai ma da kanka har yanzu baka yarda cewa ɗauke shi aka yi ba?
Ni fa da kai ne kaɗai muka san cewa sace shi aka yi. Bayan mu babu wanda ya sani. Kuma ba mu da wata hujja.
Wato barista, case nan da ana ɗaukansa ƙarami, but it's too complicated. Sai dai kawai mu ci gaba da addu'a.
To shi ne kaɗai dai abin da ya kamata mu yi. Mu ta addu'a Allah ya kawo mana mafita akan wannan al'amari.
Sannu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Bismillah.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu da. Bari in ɗauko miki tabarma.
Oh, ya nake ta jin sallama. A'a, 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 ikon Allah. Sista Asabe?
Na'am, Malam Tukur.
Yau ke ce a gidan namu haka?
Wallahi.
To sannu da zuwa.
Yauwa.
Sannu da zuwa. Kai jaɓɓama. A'a. Ikon Allah. Ai, kwana biyu, an ɗan kwana biyu.
Wallahi, ya jama'a?
To alhamdulillah, sannu da zuwa.
Yau.
Eh, Allah sarki.
Ni kuwa na ce ko kun ji labarin dakta kuwa? Na kirawo shi a waya, ban same shi ba. Kuma na je gurin aikin nasa, nan ma an ce jiya da yau bai samu shigowa ba.
To a gaskiya dai ba mu da labarinsa. Domin mun yi alkawarin da shi zai zo mu haɗu da shi a nan, domin mu je mu dubo Balarabe. Amma Allah da ikonsa shiru bai zo ba. Kuma gashi na buga wayarsa, amma kuma a rufe. Wannan shine babban tashin hankali.
To, Allah dai isa lafiya.
To, amin.
Amin alaikum salam.
Me kuma ya kawo ki gidan nan? Ba na ce miki kar ki sake zuwa gidan nan ba? Ko biki ji ba ne sai na sake maimaitawa?
Ku yi haƙuri. Ni ma ban so na zo ba, dole ce ta sa na zo. Na kira lambar dakta ba ta shiga.
Sai kuma aka ce miki a nan gidan ne za ki samu lambar dakta ɗin ko?
A'a. Maganar da na zo da shi ne yana da matuƙar mahimmanci. Dama na zo ne akan kes ɗin ɗaukaka ƙara na Balarabe, don ni ce zan kare shi a kotu. Shi ne na ce zan zo wajen ku domin ku ƙara min bayani da zan yi amfani da shi a kotu don kare shi.
To bari ki ji. Ki daina wahalar da kanki.
Idan ni ce na haifi Balarabe, ban yadda ki kare shi ba. Da can ba ku taimake shi ba sai yanzu.
Ke yarinyar nan, fice daga gidan nan. Ba ki so ranki ya ɓaci a banza a wofi. Kawai abin da ya fi kenan.
Farida. Dawo ki zauna.
Ko kin san wace ce wannan kuwa?
Na sani mana. Farida ce a gidan Alhaji Okasha. Duk da ba saninta ne ba, amma na ji labarinta a bakin dakta. Don haka ba za ta cutar da ku ba. Ku ba ta dama. Ba mamaki ita za ta fitar da shi daga halin da yake ciki. Ai har idan ana neman taimako, ba a zaɓen wanda zai taimaka maka.
Duk wannan faɗi tashin da nake yi ba don gaban kaina nake yi ba. Da amincewar dakta 100%.
Babu wanda zai yarda da ke saboda irin abin da ya faru tsakanin 'yan gidanku da su.
Gaskiya na gode miki sosai. Na san ba dan ke ba, wallahi ba za su taɓa amince min da maganan kes ɗin Balarabe ba. Ni kaina hakan yasa nake son na taimaka musu. Domin ban ji daɗin abin da aka musu ba samsam. Don na san cewa Balarabe mutumin kirki ne.
Dama kin san Balaraba ne?
Duk da dai ba wani shiri muke da shi ba sosai. Sabida ko sanda muka haɗu sai da muka yi rigima da shi, amma duk da haka na san Balarabe ba mutumin banza ba ne.
Haka ne, amma na yi mamakin yadda kika bijirewa iyayenki don ki taimaka Balaraba da iyayensa.
Ba komai ba ne, kamar yadda na ga miki tun farko. Na san Balarabe mutumin kirki ne. Kuma ganin yadda iyayensa suka shiga wani hali, na san suna buƙatar taimako. Sabida Balarabe shi ne kaman jagora, kuma shi kaɗai ne ɗan da suke da shi. Don haka yasa nake son in taimaka musu.
Na yaba da hankalinki Farida, saboda ba kowa ne zai iya bugar ƙirji ya yi irin abin alkhairin da kika yi ba. Gaskiya ke mutuniyar ƙwarai ce.
Wallahi ba komai. Ai shi aikin alkhairi sai an jure ake yin sa. Ina za ki je ne?
Gida zan je.
Mu je in yi dropping ɗinki.
To shi kenan. Farida, na gode sosai da sosai. Kin ga gidan can, ki koma daga nan ma ya isa. Na gode. Kin ga na huta da kuɗin a daidaita ba?
Ai wallahi ba komai, kar ki damu.
Na gode. Au, Farida, zan iya samun lambar wayarki?
Ah, ni ma ina buƙatar lambar sabida in ina buƙatar taimako, kin ga ai na neme ki.
To shi.
Ɗan saka shi.
Yau. To.
Yawwa, yanzu zaki ga miss call ɗina.
To na gode Farida, Allah ya miki albarka.
Shikenan. Amma Okay, sai an jima.
Ki gaida gida.
Jikin naki ya yi sauƙi sosai, kuma jinin naki ya sauka. Ki rinƙa rage yawan tunani, kuma ki rinƙa cin abinci a kan lokaci, ki rinƙa shan magani akai-akai, kuma ki rinƙa samu kina yin bacci. Allah ya ƙara lafiya.
Insha Allah za a yi ƙoƙarin yin haka. Allah ya yarda.
Agogon na cewa ƙarfe 6 saura mintuna 2, da misalin ƙarfe 6 ne za mu kawo muku shirinmu mai suna Taskira. Amma kafin sannan, don Allah jama'a, ana cigiyar wani bawan Allah mai suna Dr. Sambo, wanda aka neme shi aka rasa kimanin kwanaki 7 da suka wuce. Idan Allah ya sa an gan shi, sai a kai shi ofishin 'yan sanda mafi kusa, ko kuwa a tuntuɓi waɗannan lambobin waya kamar haka: 091767335 211.
Dr. Sambo? Anya kuwa bata yayi ba sace shi aka yi ba?
Hajiya, kin san shi ne?
Na san shi mana. Ai a can gidan da nake aiki, shi ne likitanmu. Duk wanda ba shi da lafiya a gidan, shi yake zuwa yake duba shi. Amma kin san shi ne ke ma?
Na san shi. Mun yi aiki a asibitinsa tare da shi.
Allah sarki. Allah ya bayyana shi.
Hello? Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Allah sarki yar harak, wallahi ɗazun nan in gaya miki thoughts ɗinki ya zo zuciyata, wallahi ɗazun nake tunaninki.
Farida, Farida, akwai abin da yake faruwa fa.
Menene?
Anya kuwa batan Dr. Sambo ba shi da alaƙa da kawunki kuwa?
Me kika ce, Asabe? Kawuna fa kika ce? Shin kin san kawuna ne? Kuma wace alama kika gani?
Ƙwarai na san shi, yana zuwa maƙotan gidana. Kuma ina zargin suna da alaƙa da shi. Na fuskanci akwai wata alaƙa da kawun naki suna ɓoye mu.
Su maƙotan nan naki baƙi ne ko kuma mutanen wajen ne?
Eh, baƙi ne.
Ina jin wata mata dattijuwa da ɗanta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kan ga Asabe, wannan ba maganar waya ba ce, yanzu da haka kina ina?
Ina kemis ɗina. Yana nan kusa da gidana, ba shi da nisa da gidana.
Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
To shikenan, sai kin zo. Farida, ni kam kin fasa zuwa ne? Shikenan Farida, Allah ya kai mu, sai an jima.
Me kika zo unguwarmu?
Kai zan tambaya, me kuke yi a nan?
To ai ni nan unguwarmu ce.
Dama nan kuke?
Kin ga yanzu dai bari wannan magana, mu je kawai.
Haba baba. Me yasa kuka ɓoye mana ne? Kin ga yadda hankalin Hajiya ya tashi kuwa? Tana neman ku ido a rufe?
Farida kenan. Zaman namu ne na ga ba zai yiwu tare ba. Ko da sanadi bai sa na bar gidanku ba, to dole wata rana zan bari. Sannan kuma ba ma son kasancewanmu da ku ta ja muku matsala.
Haba baba. Ai komai lalacewar naka naka ne ai.
Haka ne. Amma me kika zo yi nan unguwar da sassafe haka?
Na zo gun Asabe, wata ana ce mata Asabe. Na zo wajenta kuma na je gidanta ban same ta ba, sannan na kira layinta baya shiga.
Asabe? Ai kuwa Asabe in dai ba ta gida, to tabbas tana kemis. Saboda babu inda take zuwa. Don wani lokacin ma da sassafe za ta tafi. Jafar, je ka kai ta kemis ɗin wani Asabe.
To, ko da jiki ne. To, ina sai mun dawo.
Allah kiyaye. A dawo lafiya.
Amma ni ina mamakin dalilin da ya sa kuka ɓoye wa Hajiya. Musamman yadda Hajiya take a matsayin 'yar uwa ga Baba Atine. Kuka ɓoye mata inda kuke.
Wannan ba amsa ta bace. Ita ya dace ta ba ku amsa da bakinta. Wannan ba magana ta bace.
Amma dai ka san dai zan gaya mata ko?
Na sani. Waje kemis ɗin nan. To kin ga kemis ɗin ma a kulle.
Ya salam. To ina ta je ne haka?
To ni dai na san ba inda take zuwa. In ba gida ba sai nan. To gashi nan ɗin kuma mun zo yanzu a kulle.
To shikenan. Ni zan tafi. In ya so na sake dawowa.
Kenan mu je kawai, kika rarraba kika tafi, ni ma sai na wuce gida kawai.
Wayyo, ƙiyayya ta yi ƙarfi, kaico ba ta jin rarrashi, rarrashi. Ahali. Ahali.
Ni kuwa Anti Sadiya, ya labarin dakta ne? An same shi kuwa?
Wani dakta?
Dr. Sambo mana. Kina nufin baki da labarin abin da ke faruwa?
Wani abu ne ya same shi ban sani ba?
Ai yau kimanin kwana 3 kenan da batan dakta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ai wannan ba sabon labari ba ne. Amma dai idan kawu ya zo, ki tambaye shi.
To, la haula wala quwwata.
Sadiya, lafiya?
Ba ka da labarin ɓata yaya Sambo?
Wa ya gaya miki? Wani ai ƙarya ne.
Kaga na kira wayar shi ban samu ba, na kira wayar matar shi ban sama ba.
Sadiya, wa ya gaya miki wannan labarin ne?
Farida ta gaya mani.
Amma a ce biki ji labari daga gidanku ba ko daga wajena ba sai wurin wata Farida? Kin ga Sadiya, ki kwantar da hankalinki. Ki daina yadda da irin wannan labaran na ƙarya da Allah.
To Allah Ubangiji Allah ya bayyana shi inda gaske ne, in kuma bai ɓata ba to, amma ba ta kyauta ba Farida da ta gaya mani.
Wai har yanzu ban ji komi daga gare ka ba akan maganar aurenmu. Ka dai san ba Khalifa nake so ba, kai nake so.
Wallahi ne ban san me yasa Hajiya ba kwata-kwata baiwa Allah nan ba ta ƙaunata. Da na wa daɗi magana ya ce in je in same ta in fahimtar da ita. Amma da na je nake mata magana kawai ita ta dage wai ba ni zaki aura ba sai dai wancan Khalifa.
To yanzu me kake tunanin za mu yi? Ni fa gaskiya ko za a kashe ni ba zan auri Khalifa Baffa ba. Ni ina ga kawai gwara mu gudu mu je mu yi auren mu daga baya ma dawo.
Ke Hanan, me kike yi a nan wajen?
Ban gane me nake a nan wajen ba kuma. Me idanunka ya gane maka?
Baki san cewar ke matata ba ce? Nan da kowane irin lokaci za a iya ɗaura mana aure?
Wai aure fa ka ce, ai aure ba wai ba ne.
Ni kike gaya wa magana? Ina magana kina magana? Kai kuma yana ga kana wani huci ne, me kai me za ka yi min ne? Ko akwai abin da za ka yi ne?
Dakta, wai a tunaninka abotar da muke da kai ta yaudara za ta sa ni ɗaga maka ƙafa ne? Dakta, abin da baka sani ba shine duk mutumin da ya ce zai ja da ni, to shi zai kwana a ciki. Ina sane da duk wani shirye-shirye da kuke yi na zuwa gidan su Balarabe, da duk wata ma'amala da kake yi kai da Farida. A tafin hannuna kuke, dakta. Da ƙoƙarin da kuke na son fito da Balarabe duk na sani.
Isiyaku, Isiyaku, kada ku cutar da Farida, domin wallahi bata san komai akan wannan al'amarin ba. Kada ku cutar da yarinyar da bata ji ba bata gani ba. She's innocent.
Ƙarya ne. Idan har Farida tana tunanin cewa ita jinin Alhaji Okasha ce, ba za ta yi tunanin juya mana baya ba, balle har ta yi tunanin cewa za ta kuɓutar da Balarabe.
Wallahi ban sanar da ita komai ba. Wallahi ban sanar da ita komai ba, Isiyaku. That girl is innocent. She's just following her conscience.
Abin da baka sani ba shine sanin wane ne Balaraba a halin yanzu shine abin da zai sa ni sake zage damtse wajen ganin cewa bai kuɓuta ba. Domin kuɓutar Balarabe a halin yanzu barazana ce ga cikar burina. Au, mamaki kake? Ai ba abin mamaki ba ne, dakta. Domin na riga na gama yin duk wani shirye-shirye da zan yi ganin cewa dukiyar Alhaji Okasha ta zama tawa. Kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai da babban ɗansa Khalifa. Don haka ba zan taɓa yadda a gabatar da wani ɗa a gidan Alhaji Okasha in ba Khalifa ba. Ka ji gaya maka.
Me kake nufi, Isiyaku?
Gambo.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu, sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine, kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara musamman a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan cibiya tamu a yanzu muna cika shekara 10 cif da fara ba wa al'umma magunguna akan cututtukansu da larurorinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana sa albarka cikin wannan ayyuka namu. Al'umma da dama, mafi yawan masu amfani da maganinmu, suna samun sauƙi, suna samun waraka. Wannan a tsawon shekara 10 da muka ɗauka muna ba wa mutane maganin gargajiya na cibiyar Alhikima da kuma magungunan da muka karance su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magungunan da addinin Musulunci ya zo mana da su domin samun waraka a kan larurori. To a wannan ɓangarori, alhamdulillahi, Allah muke wa godiya, kuma muna ƙara tawassuli da sunayen Allah. Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan magungunan namu, duk wanda muka bawa Allah ka bashi lafiya. Shaharar da muka yi da ɗaukakar da muka yi da karɓuwar da muka yi da masanuwar da muka yi a cikin al'umma yana da alaƙa da sauƙin da al'umma suke samu. Domin Bahaushe ya ce a yi yau, a yi gobe sai gaskiya. Mun shahara a ɓangaren matsaloli da dama, musamman ɓangaren matsalar cutar aljani, matsalolin jinnu da matsalolin sihiri da matsalolin kambun baka da cututtuka masu wahalar magani da ma matsalar sanyi har da ma cututtuka na zamani. Wannan cibiya ta Alhikima, ɓangaren matsalar aljanu, a wannan shekara 10 da muka ɗauka, al'umma su ne shaida kuma Allah shi ne shaida. Mafi yawan wanda suka zo mana da cututtuka na aljanu mun ba su magani kuma sun samu lafiya. Kaɗan daga cikin alamomin aljanu idan mutum ya kamu da su, akwai matsala ta yawan mafarke-mafarke, wanda za ka ga mutum yana mafarkin wasu abubuwa da zai iya cutar da shi, musamman mafarkin maciji, mafarkin jini, mafarkin fadawa a ruwa, da kuma mafarkin ana binka da gudu, ko kuma mafarkin wani abu ma da zai iya hallaka ka ko ya cutar da kai. Ko kuma mata masu juna biyu idan sun kwanta bacci sun yi mafarki su tahi su ga wannan ciki ya lalace, ciki ya zube, jini ya zo. Ko kuma irin mata da ba su samu aure ba, kaga in sun yi mafarki suna mafarkin wani namiji yana ma'amala da su, ko kuma suna haihuwa a cikin bacci da sauran irin wannan matsaloli mai yawa. Wannan matsala, alhamdulillahi, wannan aljani yake hana musu aure, wannan aljani yake hana musu haihuwa, har ma da mutanen da cututtukan aljanu yake taɓa musu ƙwaƙwalwa. Allah ya taimake mu, mun ba da magani an samu lafiya. Muna alfahari da wannan kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana.
Haka a ɓangaren matsalar sihiri akwai matsaloli da dama da ake yin sihiri a kansu: matsalar aure, matsalar haihuwa, matsalar kasuwanci, matsalar zamantakewa. Za ka ga wani wanda bai yi imani da Allah ba ko kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ma sihiri ko ya ma sammu ko ya ma jifa akan wasu matsaloli. Kaga ana ta samun matsaloli wajen yin hakan. Wanda wannan sihiri gaskiya ne, lalle ana yi kuma yana yin tasiri akan wanda aka yi wa, amma da ƙarartawa ta Ubangiji. Mu ma kuma muna samo magunguna wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da malamai magabatanmu suka karantar da mu cewa lallai magunguna ne wannan an yi amfani da su suna yakar wannan matsaloli. Wanda matsalolin sihiri su ma suna haifar da wasu alamomi idan mutum yana da matsalar sihiri. Akwai yawan faduwar gaba, akwai yawan ciwon kai, akwai yawan wasuwasi, akwai yawan mantuwa, akwai yawan ƙin son ma'amala da mutane. Shi ma kuma yana haifar da wasu mafarke-mafarke na alamomin abubuwan da zai iya cutar da kai. Ko kuma ka ga mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ta sanadiyar sihiri da aka mai, yana fama da rashin lafiya, amma in an kai shi asibiti an auna shi ba za a ga cutar da yake damunsu ba. Wannan alamomi ne daga matsalar sihiri. Kuma alhamdulillahi mun samu irin wannan matsaloli da dama da aka zo da su cibiyar Alhikima, kuma Allah ya sa albarka a cikin maganin da muka bayar aka samu lafiya. Ba iyawarmu bace, ba dabararmu bace. A kullum muna mai da al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake sa bawa ya samu waraka in yayi amfani da maganinmu. Wannan abun godiya ne, kuma Allah muke godewa domin shi ya mana wannan ni'ima. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana da rassa masu yawa, musamman a nan tarayyar Najeriya. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a birnin tarayya Abuja inda muke Jabi Park bayan gidan man Rano, ko a birnin Maiduguri inda muke Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafur. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi rassa masu yawa domin sauƙaƙawa al'umma. Ina roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana gabaki ɗayan mu, kuma ina ƙasƙantar da kai a gare ku al'umma, ga duk wanda ya ga tallanmu na cibiyar Alhikima, la'alla ya karɓi maganinmu, la'alla bai karɓa ba, to ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa wa maganinmu albarka. Duk mutumin da ya yarda da mu, ya yi imani da mu, ya ɗauki kuɗinsa ya bamu, muka ɗauki maganinmu muka bashi, to Allah ya fitar da mu kunyarsa. Allah da yake warkarwa ya bashi lafiya. Lallai mu mun yi alkawari, wallahi duk mutumin da za mu ɗau magani mu bashi, za mu yi ƙoƙari mu ɗau maganin da ya dace da ciwonsa mu bashi. Sauran al'amarin kuma sai mu bar wa Allah, domin shi yake yin iko akan komai. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da al'umma muna da babban ofis a jihar Adamawa, a nan cikin garin Jimeta a Jambutu Bypass, ko kuma a cikin garin Gombe inda muke kan hanyar Biyu kusa da Kwatagat, ko kuma a cikin garin Jos inda muke Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana gargaɗin al'umma, kar ku karɓi magani a hannun masu talla a mota ko masu talla a bero ko masu shaguna da sunan Alhikima. Ba ma yawo da maganinmu, ana zuwa ofis ɗinmu ne a same mu a yi mana bayani kuma mu ba da maganin da ya dace, kuma da sharaɗin in ka yi magani ka dawo ofis ɗinmu ka yi mana bayanin sakamakon aikin da magani ya yi maka. Wannan cibiyar mu ta Alhikima, haka zalika muna da ofis a jihar Niger inda muke cikin garin Minna a nan ƙetaren Gwari Mechanic Junction, tsohuwar Phototic, ko kuma a birnin Kaduna inda muke Tudun Wada kusa da Runabout na kasuwar Bacci, ko kuma a cikin birnin Katsina inda muke Sabon Titin Kwado kusa da Daular Kaji, ko kuma a cikin garin Sokoto inda muke a nan Fakon Idi Ƙofar Gabas. Cibiyar mu ta Alhikima ba mu tsaya a nan ba. Al'umma sun mana shaida mun shahara a ɓangaren matsalar maganin ciwon sanyi. Wannan alhamdulillahi, idan aka ce matsalar cutar sanyi ko kuma aka ce infection, al'umma da dama abin da za su fara tunawa shine cibiyar Alhikima, saboda irin gudunmawa da muka bayar a wannan ɓangare kuma aka samu sauƙi da waraka. Domin matsalar ciwon sanyi wata matsala ce wacce ta taso ta shiga cikin al'umma kuma ta shiga cikin iyalai, ta shiga cikin zamantakewa na aure, wanda take haifar da matsaloli masu yawa. Wannan ya sa muka mai da hankali sosai domin ganin mun yaƙi wannan matsalar, mun ba da gudunmawa a irin ilimin da Allah ya bamu na gargajiya da kuma ilimin da Allah ya bamu na addini da ilimin da Allah ya bamu na zamani a ɓangaren magani da waraka.
Lalle mun yi iya namu ƙoƙarin kuma muna ci gaba da yi, kuma al'umma suna yi mana godiya akan haka. Kaɗan daga cikin matsalolin ciwon sanyi akwai rashin haihuwa. Akwai mata da dama wanda sanyi ya taɓa musu mara, ya taɓa musu mahaifa, za ka ga sun ɗau shekara 2, 3 ba su haihu ba, ko kuma in an samu cikin ma ya lalace, ko kuma suna samun matsaloli ɓangaren al'ada, ko matsaloli ɓangaren ma'amala da mai gida, kaga ana samun kuraje a mara, ƙaiƙayi a mara, rashin ni'ima, rashin gamsarwa, rashin jin daɗin ma'amala. Duka sanyi yana sa irin wannan matsaloli. Haka shi ma ɓangaren namiji, idan ya kamu da matsalar sanyi, akwai rauni, akwai rashin kuzari, akwai rashin sha'awa da ma matsaloli masu yawa. A wannan ɓangare al'umma ku ne shaida, domin na san masu kallon wannan bayani mafi yawa sun karɓi wannan magani kuma sun jaraba, Allah ya sa an dace. Muna haɗa maganin ne na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3. Da izinin Allah in aka jajirce aka yi, a iya samun aihuwa idan Allah ya sa albarka a maganin. A kullum abin da muke faɗa wa al'umma, mu iya aikinmu shine ba da magani, sauƙi na Ubangiji ne. Ba zan yi kafara ba, ina ƙara tabbatarwa da al'umma, wallahi mu a cibiyarmu ta Alhikima ina tsayawa mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ingancin maganinmu da kuma maganin da ya dace da cuta da kuma larurar da ake faɗa mana. Amma sauƙi na Ubangiji ne, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so. A kullum kuma muna yin addu'a cewa duk mutumin da ya ɗau kuɗi ya bamu ya karɓi maganinmu, Allah muna ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da mu kunyar bawanka. Idan ya ba mu kuɗinsa, Allah ka bashi lafiya. Ga nambar waya nan, za a tattauna da ni kai tsaye ta manhajar WhatsApp a wannan lambobin waya da kuke gani na Najeriya. In aka ɗauka aka yi magana ta WhatsApp, to da ni ne za a tattauna kai tsaye, in saurari matsalar mutum kuma na bashi magani. Haka ina babban albishir ga mutanen Kamaru. Mun buɗe ofis a cikin garin Garwa, a nan unguwar Darussalam kusa da masallacin Juma'a. Mun buɗe wannan ofis ne na Kamaru domin samun damar aika wa mutane magani wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, mutanen Kamaru, idan kuka ɗauke ta kuka yi magana da ni ta manhajar WhatsApp, idan kuka min bayanin matsalolinku, in ba kwa cikin garin Garwa, to za mu ɗauki maganin mu aika muku a duk inda kuke a cikin ƙasar Kamaru da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, a kullum ina muku godiya, domin lallai cibiyar mu ta Alhikima tana alfahari da mutanen ƙasar Nijar. Shekaran mu 10 a cikin ƙasar Nijar muna ba da magani. Har yau al'ummar Nijar suna mana fatan alkhairi. Wannan alamu ne da yake nuna cewa lallai suna jin daɗin maganinmu. A babban birnin Niamey, inda muke a nan unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma mutanen da suke birnin Maradi za su same mu a layin Kamfala saman benen Tasu Okomma, ko kuma mutanen da suke cikin garin Tawa za su same mu a nan Sabon Gari bayan babbar tasha, ko waɗanda suke cikin garin Damagaram za su same mu a layin gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko mutanen da suke birnin Agadas za su same mu a nan Likita DKO bayan Ekwal da Kamannar Turwa. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi wannan rassa domin kawo muku kusa da kuma wakilanmu da kuma magungunanmu domin sauƙaƙa wa al'umma. Ina ƙara sanar da al'umma, mutane da dama masu buƙatar tattaunawa da ni kai tsaye. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, idan kuka yi magana ta WhatsApp, to za ku tattauna da ni kai tsaye, kuma zan saurari matsalolinku kuma zan ba ku amsa. Cututtukan da kuka min bayani, idan ina da ilimi akan wannan cuta zan ba ku magani. Idan ban da masaniya akan wannan cuta, to da izinin Allah zan sama muku hanyar da za ku samu lafiya. Domin wannan cibiya ta Alhikima mun yi alkawari, mun ɗauki amana al'umma, kuma da izinin Allah za mu sauke ta iya bakin gwargwadon iyawarmu. A kullum muna ɗaukan mara lafiya a matsayin ɗan uwanmu wanda ya dace mu riƙe wa amanar ciwonsa kuma mu masa aiki tsakani da Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da ku cewa lallai masu buƙatar magana da ni to su ɗauki wannan lambar ta Najeriya kuma su yi min magana ta WhatsApp, to da ni ne za su tattauna kai tsaye kuma zan ba su amsa akan larurorinsu.
A duk lokacin da muka tsinci kanmu a cikin wani yanayi na rayuwa, akwai abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake shirya mana. Amma da yake ɗan adam ba shi da uzuri, shi burinsa komai ya fi so ya tafi a daidai.
Dama muna da guda bayan wannan. Salamatu, ni nake dama ni ce a matsayin baba na tafi gidan da ba a dawowa. Na huta da wannan abin da yake cikin rayuwar nan.
Wasu suna mun kallo daban-daban. Na gaji da wannan duniyar.
Ba zan iya jura ganin yadda take jure wulaƙanci akan abin da za mu.
To ka ga malam, kawai ni in fita in je in samu aiki in rinƙa yi ko aikatau.
Ni zan dinga fita ƙofar gida ko faskare in samu.
Ka san kuma faskaren nan fa aikin wahala ne fa, kuma ga ƙafarka yadda kake fama da.
2N Media ke gabatar da sabon series ɗinmu mai suna Jidda. Ta gamu da gwaji kala-kala na rayuwa bayan mahaifinta ya gamu da wani ciwo wanda baya jin magani. Ga talauci, ga yunwa, ga rashin kuɗi. Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da ya fi ƙarfinmu.
Sannan kuma ni na san irin tarbiyya da muka baki tun kina yarinya. Ina kika samu wannan kuɗi?
Umma, ke ma da kanki kin faɗa kin ce kin san irin tarbiyyar da kuka bani. Kuɗin aikin da ne ne Hajiya ta bani, wannan na sama da kika gani ta ƙara min. Saboda ta ji daɗin aiki da ni ne, yasa ta ƙara min wannan kuɗin.
Ba na jin daɗi yadda Jidda take tallan nan. Domin abin yana damuna matuƙa.
A'a, ya na ga jini a ƙafarta?
Ai wannan jinin likita shine sanadiyyar zuwa mu.
An yi amfani da ita ta ƙarfi.
Uwar sharri, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba, me ya kaki gidana?
Kin gani, kake kuskuren zagi na dan na zo gidanki, dan har yanzu alƙali ba su wuce tsayin naira ba.
A'a, wasu alƙalan.
Masha Allah, Allah na gode maka. Wannan karan ƙaddara ta ta sauya. Zan yi tutiya da cikin shegen da ake gudu.
Waccan wanda muka gani a wajen wannan birkilan ma.
To ko dai santa ne ya kama ka?
Shirin Jidda yana nan towa ba da jimawa ba. Ba da umarni Hassan Giggs.